An ɗau an koya mashi ɗinki, wanda in ka koya ma mutum ɗinki, dama ba kuɗi yake buƙata ba, abin da yake buƙata ka ba shi jarin keke. Aka ɗauki mutum 80 ɗin da aka ba su kekuna. Aka tafi ƙaramar hukumar Ɗan Musa, aka ɗauko mutum 130, aka ba shi naira 40,000 40,000. Bayan nan aka koya musu sana'a ta mai da turare, kuma aka ɗauki naira 50,000 50,000 aka ba su domin su ja jari.
A ranar Asabar 18 ga watan 12 shekara ta 2021 aka yi waɗanda suka samu horon tare da ba su tallafin sabbin kekunan ɗinki bayan sun kwashe kwanaki 5 suna samun horon. Tallafin kekunan zai taimaka musu wajen samun hanyar da za su dogara da kansu, kuma tallafin haɗin gwiwa ne da hukumar asusun amintattu na ƙasa, wato National Lottery Trust Fund. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake yaye waɗanda suka samu horon, da majalisar wanda ya samu wakilcin Alhaji Kabir Ahmed Ɗayyabu Safana ya bayyana cewa wannan tallafi yana cikin ƙoƙarin ɗan majalisar na rage ma al'ummar mazaɓar shi raɗaɗin halin da suke ciki na matsalar tsaro.
Kawo ma mutanen ƙaramar hukumar da yake wakilta ɗauki, wanda ko ba komi su samu sauƙi. Ba ka iya yi wa mutum arziki, Allah kaɗai ke iya yi wa mutum arziki. Amma idan aka ce ga wani tallafi an maka, ko kaka ne, za ka ji daɗi, kuma za ka ga an taimake ka, kuma za ka sani cewa mutumin nan ashe ba mantawa yi da ku ba. A ku shaida ne, kun sani cewa Honorable Ahmed Ɗayyabu Safana a cikin wannan shekara a ƙaramar hukumar nan mun je a can ba ta ƙaramar hukumar Safana, an kirawo mutane daga kowace local government mutum 200, wanda aka raba ma kowa naira 50,000 50,000.
Wannan matsala ta kawo tarnaƙi ga al'umma na yau da kullum da kuma nakasa tattalin arzikinsu, da ya kara ba su tabbacin cewa ba da jimawa ba wani tallafin zai zo. Daga ƙarshe ya jawo hankalinsu da su ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Shi ma nashi jawabin, jami'in da ke kula da hukumar asusun amintattu na ƙasa, Alhaji Ahmed Abubakar, ya yaba ma ɗan majalisar Honorable Ahmed Ɗayyabu Safana akan ƙoƙarin shi na tallafa ma al'ummar mazaɓar shi.
Ana yi ne don ku san yadda za ku shirya kanku da kuma iyalan ku gaba ɗaya. Amma masa mutane da yawa in an ba su zuwa suke suna sai da wani abu, wannan ba wani abu ne mai kyau ba. Amma kuma bayan nan ya kamata ku ƙara gode mashi, gaskiya yana ƙoƙari sosai. Allah ya bada sa'a.
Daga ƙarshe jawo hankalin waɗanda suka samu horon tare da tallafin da su riƙe abin da suka koya da muhimmanci yadda zai zama musu abin dogaro da kai. Taron yaye ɗaliban da aka yi a makarantar sakandaren al'umma da ke garin Safana cikin ƙaramar hukumar Safana ya samu halartar wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Safana, Batsari da Ɗan Musa.
Rahman Kabirjani, Mobile Media Group.